ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 31 za mu gabatar kenan a karatun littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bin Musa. Muna roƙon Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ci gaba da karatun littafin a tsakanin shafi na 45 zuwa 48. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani a kan tsaro daga halaka. Tsaro daga halaka. Allah maɗaukake ba mu tsaro. Wannan ya zo a ƙarƙashin ƙaramin babi na 8, don muna cikin babi na farko ne har yanzu a wannan littafin. Babi na farko ɗin ya karkasa masa wasu babuka har guda 10 a ƙarƙashinsa. To muna cikin ƙaramin babi na 8, wanda shine alfaslu thamin. Sai ya ce fi ilamillahi ta'ala, game da sanarwan Allah Maɗaukaki. Amma a nan a wasu littafan akwai kuskure, maimakon ilami sai aka sa ilali, ba lamun ba ne, mimun ne. Fi ilamillahi ta'ala khalqahu, sanarwa da Allah Maɗaukaki ya mahalittunsa bi salatihi alaihi, cewa yana salati ga Annabi Muhammad. Daga Allah ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani cewa yana salati ga manzon Allah, wa wilayatihi lahu, kuma yana jibinta gare shi. Allah ya sanar da mu cewa yana jibintar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana riko da al'amuran manzon Allah. Wa raf'ihi al'azaba bi sababihi, kuma Allah yana ɗauke azaba daga kan al'umma a dalilin Annabi Muhammad. Wannan babin yana ɗauke da bayanai akan waɗannan abubuwa, saboda haka ya kawo dalilai. Ya ce ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa a suratul Anfal aya ta 33, wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim, kuma Allah bai kasance zai yi musu azaba ba alhali kana cikinsu. Allah bai kasance zai yi musu azaba ba alhali kana cikinsu. Ai wato ma'anar wannan ayar, ma kunta bi makkata, matuƙar kana cikin garin Makka Allah ba zai saukar da azaba a wannan garin ba. Wannan yana nuna darajar manzon Allah. Allah yake faɗa ya ce matuƙar kana cikin Makka to Allah ba zai musu azaba ba. Falamma kharaja nabiyyu, a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fita min Makkata, daga garin Makka, Allah bai saukar da azaba ga Makkan ba har yanzu. Me yasa? Baqiya fiha man baqiya min almu'minin, saboda akwai ragowar waɗanda suka saura na muminai a cikin garin Makka. Akwai ragowar muminai a cikin garin Makka, saboda haka yasa Allah bai saukar da azaban ba har yanzu. Nazala shine Allah ya saukar da Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah bai kasance mai yi musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna neman gafaran Allah. Ai kafiri bai neman gafaran Allah. Abinda ake nufi, akwai musulmai a garin Makka waɗanda suke neman gafaran Allah. Tunda akwai musulmai da suke neman gafaran Allah a garin Makka, kaga Allah ba zai hallaka garin ba. Shine ya ce wa haza mislu qawlihi. To wannan ayar tana kama da kuma cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Fath, aya ta 25, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wato walaula rijalun mu'minuna, in ba dan akwai wasu mutane masu imani ba, in ba don akwai wasu mutane masu imani a garin Makka ba, wato da Allah ya saukar da azaba ga mutanen wannan garin. Yana cewa law tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Da dai a ce musulman da ke garin sun ware, law tazayyalu wato law tamayyazu, da dai musulman da suke garin Makka sun ware kansu, to da Allah ya saukar da azaba ga mutanen garin. Kaga in ka lura da wannan aya ta suratul Anfali da waccan aya ta suratul Fath, suna magana akan abu ɗaya ne. In annabi yana garin Makka, Allah ba zai saukar da azaba a garin ba. To da annabi ya bar garin, Allah bai saukar da azaban ba. Me yasa? Saboda akwai ragowar muminai a garin Makka suna neman gafaran Allah, musulmai ne. Me ya hana su barin Makka? Saboda rauni. Suna da rauni, ba su da yadda za su yi su bar iyalai su yi ƙaura su koma Madina. Shi ne Allah ya ce lauta zayyalu, da a ce waɗannan muminan da za su ware kansu, la'azzabna alladhina kafaru minhu, da mun yi azaba ga waɗanda suka kafirce a garin Makka, azaban aliman, azaba mai raɗaɗi. Wannan aya ta 25 ta suratul Fath kenan. Shine ya ce to falamma hajara, haka ne ko? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, hajaral mu'minun, sai muminai ma suka yi hijira. Nazalat, shine sai Allah ya saukar da aya, wa ma lahum alla yu'azzibahumullah, me zai hana Allah madaukake musu azaba? To kaga ai yanzu babu abin da ya rage sai saukar azaba ga mutanen garin. Wa ma lahum alla yu'azzibahumullah, me ya hana Allah ya musu azaba? Amma a lokacin da ya kasance akwai sauran muminai a garin Makka, Allah Maɗaukaki bai saukar da azaban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya bar Makka ya koma Madina yana zama. Amma duk da haka Allah bai saukar da azaba ga mutanen Makka ba har ta kai ga shekara ta 6 daga hijiransa. Kaga ya hijira ya bar Makka, ya samu shekara 6 a watan Zulqa'ida ya baro Makka akan Madina, akan zai taho Makka ya yi umra. A wannan tafiyar yana tare da matarsa Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, kuma yana tare da sahabbai wanda sun kai mutum 400,000, don an samu riwayoyi daban-daban. Wannan ita ce riwayar Jabir da take Sahih Bukhari, kuma tana Sahihu Muslim. Sun kai mutum 400,000 sahabbai. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga Makka, falamma nazala rasulul Hudaybiyya, manzon Allah ya kusa zuwa garin Makka, sai kafirai suka hana shi shiga. Ya iso wani guri da ake kira Al-Hudaybiyya ubaila Makka, bai riga ya shigo Makka din ba. Da ya tabbata kafirai ba za su bari ya shiga Makka saboda ya sauƙi wannan umra ba, tunda Makka tana hannunsu a lokacin. Sai kira Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya tura Sayyiduna Usman ya shiga garin Makka, ya samu manyan gari ya gaya musu. Shi annabi bai zo Makka da nufin zai yaƙe su ba, bai zo da nufin zai kuntata ma kowa ba, ya zo ne da nufin ya sauke ibada ta umra, illa iyaka, kuma yana gamawa zai bar gari. To sai suka riƙe Sayyidina Usman. Labari ya iso ga manzon Allah an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya kira sahabbai ce to ku zo ku yi mubaya'a. Wannan mubaya'a ta mutuwa ce, babu gudu ba ja da baya. Mutum 400,000 na yin an shiga garin Makka ba mai gudu, sai dai a ƙare.
To ya zamanto da suka tabbata, suka ji labari irin mubaya da annabi ya yi, bai'atul Ridwan, wanda ita ce za ta zo a darasi na gaba. Alqadi Iyadu ya kawo labarinta. Da suka ji labari, maza suka turo wanda za a yi sulhu da manzon Allah. To da aka taho aka yi sulhu akan cewa ba su yadda dai a wannan shekarar manzon Allah ya shiga Makka ya umra ba. To amma dai an samu sulhu cewa za a yi zaman lafiya, za a samu zaman lafiya a tsakanin musulmai da kuma kafirai. To a wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama sulhu sai ya ce masahabbai ba za a shiga Makka yi umra ba, za a koma Madina. To wannan abu ya tada hankalin sahabban annabi Muhammad, saboda gaba ɗaya, saboda ƙarfin imani, su abin da suke so tun da sun yi mubaya'a to a ba su a gwabza yaƙi kawai da kafiran nan, saboda ga su ga garin Makka a ce an hana su shiga. To sai aka wayi gari ba ma annabi Muhammad ba, Allahn da kansa yake rarrashin sahabban manzon Allah. Allah da kansa ya saukar da suratul Fathi gaba ɗaya saboda ya ba masahabbai haƙuri. Ya saukar da suratul Fathi wanda zaka gani a duk littafin tarihi kamar siratu Ibn Hisham a mujallar na biyu shafin 389, Albidayatu wa Nihaya na Ibn Kasir mujallar na huɗu shafin 317, ga hadisai ingantattu da suka zo da bayani a kai. To daga cikin ayoyin da Allah yake rarrashin sahabbai shine Alqadi Iyad ya kawo mana ita wannan aya. Sai Allah yake ce masa sahabbai, humul ladina kafaru, waɗannan fa su ne kafiran, wasaddukum anil masjidil harami, su ne suka hana ku isa masallaci mai alfarma na Ka'aba, ga ku ga Ka'aba sun hana ku isa, wal hadiya ma'kufan, ga dabbobin da aka koro na hadaya an tsare su. Idan aka ce ma'kufan ana nufin mahbusan, mahbusan. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da raƙuma waɗanda za a soke. Waɗannan raƙuma sun kai guda 70. Ba a soke raƙumin hadaya sai a cikin harami. Shi yasa sai Allah ya ce ma'akufan an yabluga mahilla, ga dabbobin hadaya an tsare su, ba a bari sun kai mahallin soke su ba, ba a bari sun kai mahallin yanka dabbobin ba, wanda shine cikin harami. Kaga duka Allah yana tabbatar masa habai, Allah ya sani. Allah ya sani humul ladina kafaru, Allah ya sani saddukum anil masjidil haram, Allah ya sani saddul hadiya, shine yake cewa wal hadiya ma'kufan an yabluga mahillahu, Allah duk ya sani. To sai Allah ya ce masa habbai, walaula rijalun mu'minuna, in ba dan akwai wasu mutane muminai a cikin garin ba, wa nisa'un mu'minatun, in ba don akwai wasu mata masu imani a cikin garin Makka ba. Suwaye? Masu rauni, waɗanda ba su iya hijira ba. Allah ya ce lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba. To idan aka bari kuka fada garin Makka da yaƙi, an tata'uhum, za ku taɓa su, fatusibakum minhum ma'arra bi ghairi ilmin. Saboda haka za ku samu zunubi, shine ma'arra, za ku samu ismun, zunubi na kisan waɗannan musulmai da ba ku sani ba, bi ghairi ilmin, alhali ba ku da ilimi a kai. Kaga kenan waɗancan muminai fatusibakum minhum ma'arra, za su samu kunci, ko kuma za ku samu fatusibakum minhum ma'arra, ku za ku samu zunubi a dalilinsu saboda kun cutar da su. To sai Allah ya ce shi yasa Allah ya ce ba za a yi yaƙin ba, ku juya ku koma Madina. Wannan wata hikima ce, sai Allah ya bayyana hikimar, ya ce liyudkhilallahu fi rahmatihi man yasha. Allah ya hana a yi yaƙin saboda zai shigar da wanda ya so cikin rahamarsa, wanda Allah ya nufi zai shigar da shi cikin rahamarsa. Hala bainakum bain zalika, me yasa Allah ya hana yaƙin? Li yudkhilallahu fi rahmatihi fi dinil islam, shine rahmatuhu. Allah yana son zai shigar a cikin addinin musulunci man yasha'u daga cikin mutanen Makkan. Ba yanzu an yi sulhu ba, sai Allah ya ce ku ƙyale su, za ku ga manyan gari da za su zama musulmai nan gaba. Wannan fa Allah ke bayyana hikimar ga sahabban Annabi Muhammad, saboda su sahabbai hankalinsu ya tashi. Manzon Allah ya ce ku je ku yi aski, babu wanda ya aski. Hankalin annabi ya tashi, shine Allah ya saukar da suratul Hajj. Sai Allah ya ce law tazayyalu, Da dai waɗannan musulmai da suke cikin garin Makka sun ware kansu, la'azzabna alladhina kafaru, da mun yi azaba ga waɗanda suka kafirce, minhum, daga cikin su, azaban alima, azaba mai raɗaɗi. So kaga ashe akwai hikimar da ta sa Allah bai saukar da azaban ba har yanzu. Allah ya ce ba zai saukar da azaba ba idan annabi yana garin Makka. Lokacin da manzon Allah ya bar garin Makka, bai saukar da azaban ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce ba zai saukar da azaba ba alhali ana istighfari. To nan har aka kai shekarar da aka yi sulhin Hudaybiyya, to shine sai ya ce falamma hajaral mu'minun, lokacin da muminai suka yi hijira, sai Allah ya saukar da Suratul Anfali aya ta 34. Yanzu babu muminai a garin Makka, me ya saura? Wa ma lahum alla yu'azzibahumullah. Yanzu me ke gare su wanda zai hana Allah ya musu azaba? Kaga babu sauran abin da zai iya kare zuwan azabar Allah ga mutanen Makka. Sai Allah ya ƙirga laifinsu. Wa hum yasudduna anil masjidil harami, gashi suna hana mutane isowa ga masallacin Ka'aba, masallaci mai alfarma. Wa ma kanu awliya'ahu, kuma su ba masu cancantar su kula da masallaci ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun, babu masu cancantar su kula da masallacin Ka'aba sai masu tsoron Allah. Walakin aksarahum la ya'lamu. Wannan duk ƙarshen aya ne wanda shi Alqadi Iyad bai kawo ba, amma sai ya ci gaba da cewa wa haza, wannan, min abyani ma yuzhiru makanatahu, yana daga cikin mafi bayani, dalili mafi bayyana matsayin manzon Allah. Wannan yana cikin dalilai mafi bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka, tunda Allah ya nuna cewar duk kafircin kafirin Makka, Allah ba zai masa azaba ba in dai Annabi Muhammad yana cikin garin Makka. Ai darajar manzon Allah ya sa Allah bai saukar da azabar ba. Kaga ya gwada cewar a fili ne manzon Allah ya zama garkuwa ga mutanen Makka game da halaka gare su, wanda dalilin hakan ya sa ba su halaka ba. Ba don haka ba da Allah ya halaka su tuntuni. Wa dar'atuhul azaba, da kuma tunkuɗe azaba, an ahli Makkata, ga mutanen Makka, bi sababi kaunihi, kasancewar samma summa kauni ashabihi ba'dahu. Wato Allah ya kawar da azaba ga mutanen Makka bi sababi kaunihi, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Bayan ya bar garin Makka fa, summa kauni ashabihi ba'dahu, kasancewar akwai sahabban Annabi a bayan shi annabin ya bar Makka, amma akwai sauran sahabbansa ba'dahu baina azhurihim, waɗanda suke zama a tsakankanin waɗannan kafiran. Falamma khalat Makkatu minhum, a lokacin da Makka ta zamanto babu sauran wani daga cikinsu a cikinta, shine khalat. Makka ta waye gari kuma babu annabi, babu sahabi, babu musulmi. Me ya faru? Azabahumullah, sai Allah ya saukar da azaba ga mutanen Makka. Yaya azabar ta zo? Ita azabar Allah tana da nau'uka. Azabar da Allah ya saukar wa mutanen Makka, bi taslitil mu'minina alaihim, Allah ya ba wa mu'minai iko akan mutanen Makka. Allah ya ba wa mu'minai iko akan mutanen Makka. In ka dubi yaƙin Badar, musulman ba su da yawa, amma suka ci galaba akan mutanen Makka. Aka kashe manyan garin Makka da yawa, saboda Allah ya riga ya hukunta cewar annabi ya bar Makkan kuma babu sauran sahabi a garin. Saboda haka sai Allah ya ba wa muminai iko a kansu, wa galabatihim iyahum, da kuma rinjaye da suka yi akan mutanen Makka. Wa hakkama fihim suyufahum, Allah ya hukunta takubban sahabbai akan mutanen Makka. Wa awrasahum ardahum, Allah ya ba wa muminai ƙasar Makka, ya ba ma muminai gadon ƙasar Makka, wa diyarahum, da gidajensu, amwalahum, da dukiyansu. Saboda ka sai aka waye gari Makka gaba ɗaya ma ba kafiri, babu kafiri. Duk wani abin da ake tsoro na makircin kafiran ya riga ya kau. Sai ya ce wa fil ayati aidan, har yanzu wannan ita ayar da muka karanta, ta'awilun akar, tana da wata fassaran kuma daban, amma dai wannan fassaran a bayyana take kuma gaskiya ne.
Wannan bayani da ya gabatar, in ka dubi littafin tafsiri zaka gani, babu shakka gaskiya ne. To sai ya kawo hadisi wanda zai ba da hujja akan maganarsa. Dama salon da ya tsara littafinsa a kai kenan, ya fara gabatar da ayar Alkur'ani, sai ya kawo hadisin manzon Allah. To dama musulmi ba shi da hujjan da ya wuce biyu ɗin nan. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله. Yace alqadi Abu Aliyin, Allah ya masa rahama, shi ya karanta da shi wannan hadisi. Ya ce bi qira'ati alaihi, wanda ni na karanta a gabansa, na karanta a gabansa. Wato idan malami ya faɗi wannan ta sashin hadisi, abinda yake nufi min asli kitabihi, wato kamar malami ne ya rubuta littafi, sai ya kasa littafin a gaban malamin, sai ka karanta littafin na malamin a gabansa. To in ka tashi ba da labari sai ka ce bi qira'ati alai, abin da ya rubuta na karanta. Qala, ya ce haddathana Abul Fadl bin Khairun wa Abul Husayn as-Sayrafi. Abul Husayn as-Sayrafi ya ce was-Sayrafi, mutum uku kenan, da Al-Fadl bin Khairun da Abul Husayn da kuma as-Sayrafi. Shi as-Sayrafi sunansa Al-Mubarak bin Abdul Jabbar. Qala, ya ce suka ce haddathana Abu Ya'la bin Zawj al-Hurrati. Abu Ya'la bin Zawj al-Hurra sunansa Ahmad bin Abdul Wahid. Haddathana Abu Ali as-Sinji. Abu Ali as-Sanji sunansa Muhammad bin Abi Bakar. حدثنا محمد بن محبوب المروزي حدثنا أبو عيسى. To Abu Isa ɗin nan da ya faɗa sai ya kira shi alhafizu. Mun karanta wani guri a baya hadisin da ya kawo misalin haka. Duk sa'ilin da kaga ya ce haddasana Abu Isa alhafiz, yana nufin al-Imamu Tirmizi, saboda ya bambanta shi da sauran malamai, shi yasa ya bashi sunan alhafizu, wato masanin hadisi. Shine duk inda kaga an sa Abu Isa alhafiz, ana nufin al-Imamu Tirmizi, sunansa Muhammad bin Isa at-Tirmizi. حدثنا سفيان بن وكيع الرؤاسي حدثنا ابن نمير سننس محمد بن عبد الله الحمداني عن إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عباد بن يوسف الكندي عن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري عن أبيه. Baban Abu Burda shine Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. To wannan hadisin Abu Musa yanzu ne zai karanta hadisin. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce anzalallahu alayya amanaini li ummati. Allah ya saukar da amana biyu ga al'ummata, tsaro guda biyu. Allah ya saukar da tsaro guda biyu ga al'ummata. Suratul Anfal aya ta 33. Ita wannan ayar ta ɗauki tsaro kashi biyu. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, tsaro na farko kenan. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, tsaro na biyu kenan. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, Allah bai kasance zai yi musu azaba ba alhali kana cikin su. So idan annabi yana cikin jama'a, suna da tsaro, suna da amana, halaka ba za ta same su ba, azabar Allah ba za ta sauko gare su ba. Na biyu fa, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah bai kasance mai yi musu azaba ba alhali suna neman gafaran shi. Wannan shine tsaro na biyu. Matukar mutane suna neman gafaran Allah, to Allah ba zai saukar da azaba gare su ba. Saboda haka yasa ko da kana zunubi ka ringa istighfari. Wato istighfari yana hana saukar halaka ga bawa, ko da mutum bai daina aikata laifi ba, saboda daina aikata laifi wannan tuba kenan. To istighfari yana da muhimmanci ga wanda ya bar zunubi da wanda bai bar zunubi ba. Shine annabi ya fassara ya ce fa'iza mabaitu, to idan na tafi, abin da ke nufi da in na tafi, in na rasu. Tunda idan annabi yana da rai akwai amana ga mutane, halaka ba za ta cin musu ba, azaba ba za ta sauko gare su ba. To sai annabi ya ce idan na tafi, taraktu fikumul istighfara, to na bar muku istighfari, in ji manzon Allah. Idan annabi yana da rai Allah bai halaka mu, amma in ya tafi za mu ce to waye gatan mu, Waye za mu ci alfarmarsa? Ce istighfari. Manzon Allah ya ce idan kun riƙe istighfari an gama. Wannan hadisin kamar yadda ka ji a riwayarsa akwai al-Imam Tirmizi al-Hafizu. Saboda haka in ka dubi Sunan Tirmizi zaka ga wannan hadisin. Al-Imam Tirmizi ya ruwaito shi a littafinsa Sunan Tirmizi, amma hadisin bai inganta ba. Wannan hadisin bai inganta ba, yana da'if Sunan Tirmizi hadisin 382, yana silsilatu da'ifa hadisin 1690, yana da'iful jami' hadisin 341. Ibn al-Arabi al-Maliki da yake malamin hadisi ne, yana da tuhfatul, yana da Aridatul Ahwazi, wanda sharhi ne da yayi ma Sunan Tirmizi, yayi masa takriji. To yana da kuma littafi da ake kira An-Nasikh wal Mansukh. A wannan littafin zaka gani a mujallar nabi shafin 231 ya ce hadisin haza ma'ana sahihin fi sanadin da'ifin. Magana ta zo mai inganci amma isnadin da ya kawo ta yana da rauni. Wato abin da Ibn al-Arabi yake nufi, abin da wannan hadisin yake ɗauke da bayaninsa gaskiya ne, amma dai hadisin shi kansa bai inganta ba. Babu ko shakka idan annabi yana da rai azaba ba za ta sauko ba. Idan annabi ya tafi, muddin mutane suna istighfari, azaba ba za ta sauko ba. Ma'anar gaskiya ne, amma hadisin da ya zo da wannan labarin bai inganta ba. To ba shakka yana da kyau mu sani abubuwan da suke zama tsaro, suke zama amana ga mutane dangane da saukar azaba ko kuwa halaka. Idan kana son ka gama da duniya lafiya ba za ka halaka ba, daga duniya zuwa lahira, abubuwa guda bakwai ne wanda Allah maɗaukaki ya sassu a cikin Alkur'ani. Abubuwa guda bakwai ne. Don mutumin da ya kiyaye su, to maganar halaka da kuma azabar Allah ba za ta zo gare shi ba. Allah ka samu iya. Na ɗaya shine dawamu ijabatullahi wa rasulihi. Duk sa'ilin da aka ce Allah ya ce, to ka amsa. Duk sa'ilin da aka ce annabi ya ce, ka amsa. Duk wanda yake amsa kiran Allah da amsa kiran manzon Allah, wallahi ba zai halaka ba har abada. Saboda ai mai biyayya ga Allah da manzon Allah kenan. Yaya Allah zai hallaka mai biyayya gare shi? Ai kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa duk sa'ilin da aka ce ma Allah ya hana, to kai iya ƙoƙari ka bari. Idan aka ce Allah yana so a yi kaza, to ka dage iya dagewarka sai ka yi abin, ko da baka yi shi daidai ba, kuma ko da baka yi shi 100% ba, ka kamanta. Wannan malamai suka ce shine matakin farko, kuma za ka gan shi a Suratul Anfal. A Suratul Anfal inda Allah ya kawo wannan, haka can kuma Allah ya kawo, shine aya ta 24. Don shi ya fara kawowa kafin a kawo waccan aya ta 33, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum. Allah madaukake ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi war rasuli, ku amsa kiran Allah kuma ku amsa kiran manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah ya kira ku ga abin da zai samar muku rayuwa ta ƙwarai. Kaga kenan duk wanda ya bar wannan to ba zai samu rayuwa ta ƙwarai ba. Sai Allah ya ce wa alamun, ku sani fa, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah yakan sanya shamaki a tsakanin mutum da zuciyarsa, kuma kar ku manta cewa ga Allah ake tara ku. Kuma babu shakka malamai kamar misali Ibn Ashur a tafsirinsa At-Tanwir wa Tahrir, At-Tahrir wa Tanwir, wannan aya ta Suratul Anfali aya ta 24, ya ce in ka dubi ayar ma ji a bisigatil mudari'i, an kawo siga ta al-mudari wanda yake nuna maka ba jiya ba ne, har yanzu Allah yana haka, har yanzu. Yasa ya ce wa'lamu anna Allah yahulu, kaga siga ce ta mudari'i, har yanzu Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa idan ya ƙi amsa kiransa, ya ƙi amsa kiran manzonsa. Saboda haka yasa mutum ya bijire ma Allah, ya bijire ma manzon Allah, to horon da Allah yake maka shine sai ya raba ka da hankali, sai ya sa shamaki a tsakaninka da zuciya. To irinta ne zaka ga mutum ya yi dukiya, yana so ya alheri ya kasa, yana so amma ba zai iya ba. Saboda me? Kiran da Allah ya mar da farko ya ƙi amsa.
To sai Allah ya sa shamaki tsakaninsa da zuciyarsa, ba zai iya controlling ɗinta ba. Za ka ga mutum yana aikata laifi ya kasa tuba, yayi yayi abin ya gagara, saboda Allah ya saka shamaki a tsakaninsa da zuciyarsa. Ya ce yahulu liddalalati ala anna zalika yatajaddadu wa yastamirru. Wannan abu ne wanda yake gudana tun a zamanin da har zuwa yau kuma har tashin kiyama. Saboda kai sa abin tsoro ne. Al-maqsudu min hadha tahzirul mu'minin. Ibnu Ashur ya ce abin da aya take karantar da mu, ana gargaɗi ne ga masu imani. Min kulli khatirin yaqturu fi nufusi, duk wani tunani da zai faɗo maka a cikin rai, min tarahi fil istijaba, cewa kayi jinkiri game da amsa kiran Allah ila da'awatin rasul. Idan annabi ya kira ya ce ayi kaza, to duk wani tunani da zai zo maka a rai cewa kayi jinkirin amsa wannan kiran haramun ne. Aw tasattur fi mukhalafati, duk abin da zai sa ka saba wa manzon Allah, to babu shakka yana da hadari. Saboda haka yasa Allah ya ce wa'lamu, ku sani, wa'lamu, baya ga cewa da farko sai da ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaga sai da ya kira mu, kuma a gaba ya sake cewa wa'lamu, ku sani fa. Saboda haka sai kama da inda Allah yake cewa wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaru, ku sani fa Allah ya san rayukanku, ku kiyaye Allah. Wa'lamu, ku sani fa anna Allah gafurun halim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai dauriya ne. To don haka yasa a suratu Ali Imran sai Allah ya koya mana addu'a. Mecece addu'an? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan babban addu'a ce. Ya Allah, kar ka karkatar da zukatanmu, shine ayyahulu bainal mar'i wa qalbihi. Karka saka shamaki a tsakaninmu da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Wa hab lana min ladunka rahma, ba dan halinmu ba, Allah ka mana kyautar rahama. Innaka antal wahhab, Allah kai ne mai kyauta ba dan halin bayi ba, shine alwahhab. Kuma in ka dubi rayuwar Annabi Muhammad, in ka dubi tarihi wanda iyalan gidansa duk sun faɗa, ko malamai suna karanta da mu wannan kullum. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda hadisin yana al-Musnad, yana littafai daban-daban, ya zo a kitabu tauhid na Ibn Khuzaima, ta ce da'awatun kana Rasulullah ya du'u biha, akwai addu'o'in da manzon Allah bai barin su. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kaga kenan Allah yana jujjuya zukata. Ai ka kwatanta da abin da Allah ya faɗa, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ka kwatanta da waccan ayar, la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Ashe zuciyarka tana hannun Allah. Shine annabi yake roƙon Allah, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. A ce annabi yana wannan addu'a shi da kansa, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addini. Yanzu kaga kai musulmi ne, za ka dinga ɗauka kamar haka mutu, wannan ikon Allah ne. Sai dai addu'a, duk inda mutum ya kai ga imani ya gama da addu'a, Allah ya sa ya cika da imani ɗin, nan ne aiki yake. Ya zama annabi yana roƙon Allah, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addinin Islam har in bar duniya. Sai Aisha ta ce, ya Rasulallah, innaka tuksiru tad'u bi hadha du'a'i, kana yawan addu'an nan, ko me yasa? Faqala, sai manzo Allah ya ce, inna qalbal adamiyyi baina isba'ain min asabi'illahi, zuciyar dan adam tana tsakanin yatsu biyu na Allah. Fa idza sha'a azagahu, idan Allah ya yi nufi, idan Allah ya so sai ya karkatar da wannan zuciya. Wa idza sha'a aqamahu, idan Allah ya so sai ya daidaita wannan zuciya. Wannan ikon Allah ne. Allah ka daidaita zukatanmu akan imani. To don haka garkuwa game da halaka, garkuwa game da saukar azaba ga mutane, garkuwa na farko shine amsa kiran Allah da amsa kiran manzon Allah. Iya ƙoƙarinka, duk inda ka je an ce Allah ya ce, To ka zabura, to za ka bar duniya lafiya, ba abin da zai samu imaninka. Na biyu shine ka guji masu saɓon Allah, wanda ita ce alwiqayatu saniya an wuqu'il azabi. Me ke hana azabar Allah ta sauko? Abin da ke hana azabar Allah ta sauko, abin da ke hana mutum ya halaka a duniya, baya ga cewar ka bar zunubi, to ka nisanci mai zunubi. Don ba shakka in baka nisance shi ba, to da kai da shi halaka za ta cin muku. Wannan Alkur'ani ya tabbatar mana. Kaga kai baka aikata zunubin, to ka dubi abokan hulɗanka, matuƙar suna aikata zunubi, ka raba hulɗanka da su. A wannan surar dai har yanzu, Suratul Anfali, Allah ya sake kawo mana, saboda ita wannan suran haka Allah ya bayyana sabubban da ke sa Allah ya hallaka mutane. Wannan ya zo a aya ta 25. Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku riƙa kiyaye fitinar da in ta tashi sauka ba ta samun azzalumai kaɗai. Wa'alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. Saboda haka sai al-Imam Bukhari, in ka dubi al-Jami'u Sahih, yayi kitabul fitan, musamman ya ware sashi akan bayanin fitintinu. A ƙarƙashin wannan wato kitab ɗin sai ya kawo babu ma ja'a fi qaulillah, musamman yayi babi akan fassarar aya ta 25 ta Suratul Anfali, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ya kawo hadisai a ƙarƙashi. Saboda haka yasa malamai suke cewa hikimar al-Imam Bukhari a nan, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce, ai abin da al-Imam Bukhari yake mana ishara da shi shine ko da ka zama na ƙwarai, to baka tsira daga halaka ba sai abokan hulɗanka sun zama na ƙwarai. Ko da kai na ƙwarai ne, to baka da garantin cewa za ka gama da duniya lafiya, sai ka dubi abokan hulɗanka. Idan na ƙwarai ne, to akwai alama ka tsira. Kuma ya ɗauko fassaran Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce: "Amara Allahul mu'minin", abin da Allah yake umarni ga muminai shine Allah yuqirrul munkara baina azhurihim, kar su yadda su ƙyale barna a tsakaninsu. Fa ya ummahumul azabu, don ku in sun ƙyale barna, to azaba za ta game kowa da kowa. Shine Allah ya ce musibar in ta sauko ba ta shafan azzalumai kadai, duk wanda ke wannan gurin musibar za ta auka mishi. Kuma inda za ka dawo ta gefen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu hadisai kamar guda bakwai waɗanda suka tabbatar da wannan. Muna jin waɗannan hadisai. Waɗannan hadisan gaba ɗaya suna fassara wannan ayan ne. Na ɗaya, hadisin Adiyu bin Amira Alkindi, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allah azza wa jalla la yu'azzibu al-ammata bi amalil khassati." Allah baya wa al'umma gaba ɗaya azaba saboda laifin da wasu keɓaɓɓu suka aikata. Idan aka samu wasu mutane keɓaɓɓu suna sabon Allah, to Allah ba zai hallaka al'ummar gaba ɗayanta ba, hatta yarawul munkara baina zaharanaihim, sai jama'a gaba ɗaya sun ga ɓarnar. Idan duk jama'a sun ga ɓarnan a tsakaninsu, wa hum qadiruna ala an yunkiruhu, za su iya magance wannan ɓarna, amma ba su magance ba. Fa idza fa'alu zalika, to a wannan lokaci azaba Allahu al-khassata wal ammata, sai Allah ya haɗa waɗanda suke aikata wannan laifin, ya haɗa su da jama'an gaba ɗaya, sai ya musu azaba. Saboda haka yasa matuƙar kana zaune a gari sai aka ga wani fasadi ya fito, to idan fasadin ya bayyana, duk mai iya gyara da kawar da wannan fasadi a wannan garin ya yi ƙoƙari ya yi. Idan ba za ka iya ba, to ka bar garin. Don babu shakka idan fasadin ya bayyana, to idan Allah ya tashi hallaka wannan gari ba zai baka ba. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Hadisin ya zo ta riwayar Al'ursu bin Umaira, akwai Huzaifatu bin Yaman, akwai Jarir bin Abdullah al-Bajali, wanda duk sun ruwaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka gani a littafin Al-Musnad wanda ya zo bi sanadin hasanin.
Yana da isnadi mai kyau, yana mujallar na 4 shafin 192. Kaga wannan hadisi guda ne yana fassara wannan aya. Na biyu, Sayyidina Abubakar As-Siddiq da kansa, Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya ce inni sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah yana cewa innan nasa idza ra'aw zalima, idan mutane sun ga azzalumi, mutane sun ga azzalumi, falam ya'khudhu ala yadayhi, amma suka ki kama hannunsa. Azzalumi yana ta ta'adi, mutane na gani, manya da ƙanana, babu wanda ya hana azzalumin nan ya ci gaba da zalunci. Sai manzon Allah ya ce aushaka an ya ummahumullahu bi iqabin, idan Allah ya tashi saukar da azaba da halaka, da wanda ya yi da wanda bai yi ba duka Allah zai gani, saboda kowa ya san barnan, sannan babu yunkuri da aka yi na kawar da wannan barna. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, shine hadisin 2168. Akwai riwayar da ta zo, manzon Allah ya ce ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi, muddin ana sabon Allah a cikin ku, falam yughayyiru, kuka ki kawar da wannan barnan, illa aushaka an ya ummahum Allahu bi iqabin, face ba da dadewa ba Allah zai saukar da azaba ya game mutanen gaba ɗayansu. Saboda haka yasa muddin ana ta'adi kuma kana cikin jama'a baka iya gyara wannan ta'adin ba, baka iya kawar da shi ba, to azabar Allah in ta tashi saukowa sai ta game da mutum. Wannan riwayar ma tana Sahihu Targhib, hadisin 2317. Sannan mutum na uku, Jarir bin Abdullah al-Bajali, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min rajulin yakunu fi qaumin ya'malu fihim bil ma'asi, a samu mutum yana cikin mutane, shi wannan mutumin mai laifi ne, yana sabon Allah, ya ƙadiruna ala an yugayyiru alaihim wala yugayyirun, mutanen suna iya maganin wannan barnan amma suka ƙi. Mutanen suna iya maganinta, wanda zaka ga misalai da yawa a wannan zamani. Zaka ga fasadi ya bayyana a cikin mutane. Fasadin nan hukuma za ta iya maganinsa, babu wanda bai sani ba, amma ba za a yi maganin ba, a ƙyale. To abin da manzon Allah ya faɗa, illa asabahum Allahu minhu bi iqabin qabla an yamutu, kafin su mutu sai Allah ya saukar da azaba ga waɗannan mutanen kafin su mutu. Kaga ya nuna daga duniya halaka za ta samu jama'a saboda sun ga barna, kuma za su iya kawar da barnan amma ba su kawar da ita ba. Saboda haka mutum ba zai mutu ba sai Allah Maɗaukaki ya jarabce shi, sai Allah ya sanya mar uquba. Allah ka tsare mu. Wanda kuma shi ma wannan hadisin ya inganta. Hadisin Jarir bin Abdullah yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 4009. Na huɗu shine Huzaifatu bin al-Yaman. A hadisin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Kaga sai da manzon Allah ya rantsuwa. Manzon Allah ya ce la ta'murunna bil ma'rufi, dole ku faɗi ayi mai kyau, dole ne ku ringa umarnin jama'a su yi mai kyau, wala tanhawunna anil munkari, kuma dole ne ku hana aikata mummunan abu, dole ne, ba wai ya kamata ba ne. Saboda ka in barna ta shigo gari bai kamata a ƙyale ta ba, sai manya su haɗu, ya za mu yi mu kawar da wannan barna, duk yadda za a yi sai an kawar da ita. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa, ba wai ra'ayi ba ne, dole sai kun kawar da barna. To sai manzon Allah ya ce aw la yushikanna Allah an yab'asa alaikum azaba minhu, ko kuwa ba da dadewa ba Allah zai saukar da wata azaba daga wurinsa, zai saukar da azaba ma ƙasan. Idan ya kawo azaban, manzon Allah ya ce thumma tad'unahu, ku yi ta addu'a, fala yastajibu lakum, Allah ba zai amsa ba. Ku yi addu'an Allah ba zai amsa ba, saboda kuna iya kawar da ɓannan ba ku kawar da ita ba. Don haka in azabar ta zo, addu'a bai kawar da ita. Kaga ya nuna cewar ita addu'a tana da sharaɗi. Kuma wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa a Sharh Sunna, yana mujallal na 7 shafi na 357. Mutum na biyar, Ummu Salama, matar Annabi Muhammad, ta ce ya Rasulallah, musamman ta yi wa Annabi tambaya, ya Rasulallah, a nuhliku Wa fina as-salihun, anahliku wa fina as-salihun ya Rasulullah, za mu iya halaka alhali akwai mutanen ƙwarai a cikinmu? Sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, idza kasura al-khabathu, idan fasadi yayi yawa, idan fasadi yayi yawa, to Allah yana saukar da azaba ya haɗe da na ƙwarai da na banza gaba ɗaya, sai dai a tashi lahira da niyya kur. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi na Ummu Salama yana Sahih Bukhari, babu alamatin nubuwa fil Islam, yana Sahihu Muslim, babu iktirabil fitani. Saboda haka hadisin Ummu Salama muttafaqun alai. Sannan na shida, hadisin Annu'man bin Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul mudhin fi hududillah wal waqi'i fiha, misalin mutumin da yake ƙoƙari yana tsare iyakokin Allah da kuma mutumin da yake taka dokokin Allah. Masalu qaumin istahamu safina, kamar mutane ne waɗanda suka shiga jirgin ruwa, saboda haka sai suka yi ƙuri'a. Fasara ba'dhum fi asfaliha, da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta nuna cewar ku za ku zauna a ƙasan jirgi, wa sara ba'dhum fi a'laha, wasu kuma za su zauna a saman jirgi. Fa kana alladhi fi asfaliha yamurruna bil ma'i ala alladhina fi a'laha. Saboda haka waɗannan da suke ƙasan jirgin sai ya zama wato suna kusa da ruwan, saboda haka suna ɗiban ruwan, wanda waɗanda ke saman nan suna cutuwa a kai. Wa ta'azzau bihi fa akhadha fa'asan faja'ala yanqulu asfala safina, sai wani ya ɗauki gatari ya kama saran wannan jirgin ruwan tsakiyansa. Aka samu wani ɗan kasada ya ɗauki gatari ya dinga sare jirgin. Kaga shi mutum guda ne. Yanquru asfala safina fa atauhu, saboda haka sai sauran suka zo suka same shi. Fa qalu malaka, don me zaka sare wannan jirgi? Yace ta'azzaitum bi wala budda li min alma'i, ni ina buƙatar ruwa, saboda haka zan yi ƙoƙari in ɗebi wannan ruwa, saboda haka yasa zan sare wannan jirgi in ɗebi ruwa tunda ba za a bani ba. Shine manzon Allah ya ce fa in aka zo ala yadihi, in sun danne shi da ƙarfin tsiya suka ƙwace gatarin, an jauhu wa najau anfusahum, sun tserar da shi kuma su ma sun tsira. Wa in taraku, in sun bar shi da gatari, mahaukaci da makami, to ka ahlakuhu, da farko sun hallaka shi, wa ahlaku anfusahum, kuma sun hallaka kawunansu. Wannan misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar misali ne wanda duk mai hankali zai gane. Saboda haka yasa ita al'umma kamar a jirgin ruwa ake. Idan aka ƙyale mutum guda ya fasa wannan jirgin, halaka ce za ta samu kowa. Don haka idan aka samu sun riƙe makami, to duk yadda za a yi jama'an da ke wannan jirgin sai fa sun yi ƙoƙari sun ƙwace wannan makamin. In ba su ƙwace ba, halakar ta samu al'umma gaba ɗaya. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul qur'ati fil mushkilati. Musamman al-Imam Bukhari ya kawo saboda bayanin ana yin ƙuri'a idan mushkila ta zo. Shine hadisin 2540. To akwai hadisin Aisha, ita ma matar manzon Allah, da ita da Abdullah bin Umar, wanda duk sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, murru bil ma'ruf, ku dinga umarni ayi mai kyau, wan hau anil munkari, kuma ku dinga hana aikata mummunan abu, qabla an tad'u Allah, kafin a kai ga lokacin da za ku yi ta roƙon Allah, fala yastajibu lakum, Allah ba zai amsa muku ba, wa qabla an yastaghfiruhu, kafin a kai lokacin da za ku nemi gafaran Allah, fala yaghfiru lakum, Allah ba zai gafarta muku ba. To sai manzon Allah ya ce innal amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar la yuqarribu ajalan, wa innal akhyara min al Yahudi war ruhban min an nasara. Babu abin da ke sa mutane su halaka nan da nan kamar watsi da umarni a yi mai kyau da kuma hana abu mara kyau. Manzo Allah ya ba da misali da Yahudawa da Nasara, lamma tarakul amra bil ma'rufi, yaushe ne suka halaka? Shine lokacin da suka bar umarni a yi mai kyau, wan nahyi anil munkari, suka bar hana aikata mara kyau. La'anahumullahu, sai Allah ya la'ance su, ala lisani anbiya'ihim, akan harshen annabawansu. Da aka la'ance su, wannan shine abu na farko. Summa ammahumul bala'u, sai bala'i ya game su, saboda haka kullum a cikin bala'i suke. Kaga farko Allah ya la'ance su, Sai kuma ya saukar da bala'i a kansu. Wannan hadisin shi ma yana da kyau, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3251. Saboda haka waɗannan hadisai kamar guda bakwai, kaga duk suna fassara maka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Kada a yarda a kusanci mai laifi ba tare da an hana wannan laifin ba. Idan azaba ta sauko, ba za ta takaita akan wannan mai laifin ba, sai ta shafi jama'a gaba ɗayansu. Allah ka mana tsari. To sai garkuwa na uku, wanda shine samuwar sahabban Annabi Muhammad. Idan dai sahabbai suna da rai, to wannan ya samu hadisin manzon Allah, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda annabi yake cewa an-nujumu amanatul lis-sama, fa idza zahabatin nujumu atas sama ma tu'adu. Manzon Allah ya ce taurari su ne tsaron sama. Ranar da ka daga ido babu taurari, to fa kiyama ta zo ma sama. Wa ana amanatul li ashabi, sai manzon Allah ya ce ni ne amana ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, idan na tafi, ata ashabi ma yu'aduna, saɓani da Allah ya alkawari zai auku a tsakanin sahabbai, to a lokacin zai auku. Ai kaga lokacin da annabi yake dare ba a samu saɓani a tsakanin sahabban annabi ba. Sai da manzon Allah ya rasu, wa ashabi amanatu li ummati, sai manzon Allah ya ce to su kuma sahabbaina su ne amanar al'ummata. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbaina sun tafi, ata ummati ma yu'aduna, lokacin bid'a za ta bayyana. Saboda haka kowane da irin albarkan da Allah ya sa mishi. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan yana da rai, fitina ba za ta shigo tsakanin sahabbai ba. Su kuma sahabbai idan suna da rai, to mu al'ummar annabi bid'a ba za ta shigo mana ba. Saboda haka yasa babu wata bid'a da ta tabbata sai a bayan karewan sahabban manzon Allah. To ashe kenan kaga samuwar sahabbai amana ce da take kare saukar azaba ga al'umma. To sannan arrabi'atu, na huɗu, wuqu'ul azab, azaba tana sauka idan babu masu gyara. Saboda ka da'iman kada a yadda saboda tsoron wani a ƙi faɗin gaskiya idan mutane sun shiga cikin ɓarna. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a Suratu Hudu aya ta 117: wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Ba a ce salihuna ba. Akwai bambanci tsakanin as-salihuna da al-muslihuna. Allah Maɗaukaki ya ce babu yadda za a yi Allah ya hallaka wata alƙarya alhali mutanen alƙaryan suna ƙoƙarin gyara. Bai ce mutanen alƙaryan na ƙwarai ba, ba yadda za a yi samu mutane a gari 100% na ƙwarai ne. Allah ya ce suna ƙoƙarin gyara, shine al-muslih. Kaga Allah ya ce wa ahluha muslihuna wa lam yaqul salihuna. Fa wujudu nasihin al-amirin bil ma'ruf wa nahina anil munkar, da zaran a gari akwai masu cewa a daina, to magana ta ƙare, Allah ba zai saukar da azaba ba duk barnar da za a yi a garin. Saboda haka a zauna shiru ana ganin fasadi, to wannan alama ce take nuna musiba za ta auka ma wannan gurin. To sannan garkuwa ta biyar, wato shine barin zalunci. Muddin mutum yana zalunci, to babu shakka azabar Allah sai ta sauko gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratul Qasas aya ta 59: wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimuna. Babu wata alƙarya da muka hallaka face mutanen ta azzalumai ne. Don haka yasa idan ana zalunci, to azaba za ta zo. Duk mutumin da bai bar zalunci ba, da shi da saukar azaba wannan lokaci ne kawai ake jira. Allah ya tsare mu. Sannan na shida, abin da ke magancewa, abin da ke hana saukar azaba shine wanda Alqadi Iyad ya kawo mana abubuwa guda biyu, na shida da na bakwai. Na farko, wujudu shaksin rasul, samuwar shi kansa manzon Allah. Shi kansa manzon Allah idan yana guri, to magana ta kare, Allah ba zai saukar da azaba ba. Wa makana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Kar ka ɗauka kuma yanzu da ke annabi ba shi nan wannan ya kau la, ko da annabi ba shi nan, idan mutane sun yi riko da sunnar annabi, to azaba ba za ta sauko ba. Walizalika lam tu'azzab umma min al-umam wa rasuluha fiha. Ba ma Annabi Muhammad kadai ba, Ai babu wani annabin da Allah ya hallaka al'ummarsa, babu wani annabin da Allah ya hallaka al'ummarsa sai da ya sa shi ya bar garin. Sai idan Allah zai hallaka al'ummar annabin, to za a aiko ma annabin ka bar gari, ka bar gari don za mu yi maganin waɗannan shaidanu. To saboda haka annabi sai ya bar gari, to sai azabar ta sakko ma wannan garin. To shi ma annabi Muhammad Allah ya masa umarni ya hijira, amma azabar ta sauko ba, sai Allah ya faɗa mana dalili, shine na bakwai. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba mai azaba gare su ba ne alhali suna neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya nuna cewar ko da annabi baya gari, idan mutane suna neman gafaran Allah to azaba ba za ta sauko ba. Mu dawo littafin mu karasa babin. Ya ce wa nahawin minhu ko qauluhu ta'ala. Wannan yana kama da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a suratul anbiya'i aya ta 107, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba ya kai Muhammad face dan ka zama jin kai ga talikai, wanda mun yi sharhi a kansa. Wa qala kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana amanul li ashabi, ni samuwa ta amana ce ga sahabbaina. Amma wannan riwayar bata inganta ba. Hadisin al-Munkadir bin Abdullahi Taimi zaka gani a silsilatu da'ifa hadisin 4699. Kila sai aka ce shi annabi amana ne ga sahabbai ta ina? Kila sai aka ce min al-bida'i, idan annabi na da rai bid'a ba za ta bayyana ba. Wakila kuma aka ce min al-ikhtilafi, idan annabi yana da rai ba za a samu saɓani a tsakanin sahabbai ba. Wal fitan, idan annabi yana da rai fitintunu ba za su auku ba. Qala ba'dhum, wasu malamai suka ce ar-rasulu huwa al-amanu al-a'zamu ma asha. Manzon Allah shine amana mafi girma. In dai annabi yana da rai to amana mafi girma ga duniya kenan. Wa ma damat sunnatuhu baqiya, idan annabi bai nan fa sunnarsa muddin tana nan fa huwa baqin, to annabi yana nan. Kaga kenan ko a yau ne muka yi riko da sunnar Manzon Allah to muna da amana, muna da amana, azaba ba za ta sauko gare mu ba. Allah ka samu iya riko. Fa idza umitat sunnatuhu, saboda haka idan an kashe sunnar annabi Muhammad, idan aka kashe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, fantazirul bala'a, sai ku jira zuwan bala'i wal fitan da kuma fitintunu. Don haka yasa duk inda babu sunna to wallahi sai fitina ta sauka. Duk inda babu sunna, kamar yadda ka sani babu kyau ka zauna da mutumin da yake aikata sabo, haka nan kuma babu kyau ka zauna inda ba a raye sunnar Manzon Allah. Da in ka zauna to fitina sai ta shafe ka. Abinda alqadi Iyad ya faɗa kenan. Wa qala Allah ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna salati ga annabi Muhammad. Al-aya, wanda wannan ma mun sharhi a kansa. Abana Allah ta'ala, Allah ya bayyana fadla nabiyhi, falalar annabinsa. Ta ina ya bayyana? Bi salatihi alai, saboda shi kansa Allah yana salati ga annabi Muhammad. Thumma bi salati mala'ikatihi, sannan salatin mala'ikunsa. Wa amara ibadahu bi salati wa taslimi alai, to sai Allah ya mana umarni bayinsa mu riƙa salati da taslimi ga annabi Muhammad. Wa qad haka Abubakar ibn Furakin, Abubakar ibn Furak sunansa Muhammad bin Hassan al-Asbahani, shekararsa 1039 rabonsa da duniya. Shi wannan malamin haka ya ba da labari anna ba'd ulama'i, akwai wani daga cikin malamai ta'awwala qawluhu, wanda ya fassara hadisin da annabi ke cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salati, an saka sanyin idona, ni'ima ta gaba ɗaya tana ga sallah. Saboda ka ba abin da yake kwantar da hankalin manzon Allah kamar sallah. To sai malami ya fassara ala haza akan haka din, ai fi salatillahi ta'ala alayya, Allah ke salati gare ni wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa amrihi al'umma bidhalika ila yawmil qiyama. Allah ya yi umarni ga al'umma su riƙa salati da kuma taslimi ga annabi Muhammad har zuwa tashin kiyama. Was salatu min al mala'ika, me ake nufi da salati a wajen mala'iku? Wa minna, da mu mutane da mala'iku, me salatinmu da muke wa annabi?
Sai ce lahu du'a'un, addu'a ce muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min Allah, amma idan aka ce Allah yana salati ga Annabi Muhammad, rahma, rahama ce yake wa manzon Allah. Wakila kuma aka ce yusalluna, abin da ake nufi da cewa mala'iku suna salati, yubarikuna, suna wato roƙon albarkan Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad. Wa qad farraqa an-nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta hina allama salata alai, a lokacin da ya karantar da mu salati, manzon Allah ya bambanta alaihi baina lafzi salati wal baraka, ya bambanta tsakanin lafazin salati da kuma lafazin albarka. Sai ce wa sanadhkuru hukumar salati alai, kai haƙuri nan gaba kaɗan za mu bayyana hukuncin salati ga manzon Allah, wato za mu iso bayanin da zai karkare magana a kai. Ya ce wa zakara ba'dul mutakallimin, to daga cikin malamai masu ilimin philosophy su ne almutakallimin, masu shishigi ga ilimin gaibi. Duk wani mai shishigi ga al'amarin gaibi shi ake kiransa almutakallim, shine philosopher. Fi tafsir hurufi, don haka zaka samu waɗanda ke ƙoƙarin su fassara haruffan nan da suka zo a farkon surori. To sai aka samu wani wanda yake ƙoƙarin ya fassara kaf ha ya ain sad, farkon suratu Maryam. Shi wannan malamin sai ya ce alkaf ɗin nan min kafin ne, wato asalinsa daga isarwa kenan, kifayatullahi li nabiyyihi, Allah ya isar ma Annabi Muhammad. Saboda haka ta inda zaka gane, ai akwai aya ta 36 ta suratu Zumar inda Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, ashe Allah bai isar ma bawa ba. To sai aka ɗauki kaf sai aka sa a farkon wancan aya. To sai mu ce ha kuma fa, sai ce ha'un ɗin nan hidayatuhu lahu, Allah ya shirya da manzonsa. Ƙala ai Allah ya faɗa a suratul Fathi a farkon sura ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima, Allah zai shiryar da kai tafarki madaidaici. Sai ce to sai mu je ya unfa ta'ayiduhu, Allah ya ƙarfafa ma Annabi Muhammad. Ta ina muka samu wannan? Yace a suratul Anfali aya ta 62, ayyadaka bi nasrihi, ai Allah ya ƙarfafa maka da nasaransa. Sai mu je ainun fa, sai ya ce ismatuhu lahu, tsaro da Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Ai a suratul Ma'ida aya ta 62 Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane. To sai mu je harafi na ƙarshe shine sadun, sai ce to salatuhu alai, kaji salati da Allah yake wa Annabi. Kala sai Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Amma in ka lura da shi kansa Alqadi Iyad da farko ya ce ba'dul mutakallimin, wani daga cikin masu shishigi ma al'amarin gaibi. Saboda haka wannan fassarar bai ma dace da Alƙali Iyad ya kawo shi a wannan gurin ba. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa in tazahara alaihi, wannan yana magana wa lokacin da aka samu wasu mata biyu na manzon Allah waɗanda suka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da suratul Tahrimi aya ta 4, wa in tazahara alaihi, idan kuka ce za ku yi ma Annabi taron dangi, fa inna Allah huwa maulahu, to Allah ne mai jibintarsa. Dama a farkon wannan babin ya ce Allah ya jibinci Annabi. Idan aka ce Allah ne mai jibintar Annabi, babu shakka wannan ba karamar gata ba ce. Sai ce maulahu, abin da ake nufi da maula waliyuhu, mai jibintansa, wa salihul mu'minina, da kuma muminai na ƙwarai. Su waye muminai na ƙwarai? Sai aka ce al'anbiya'u, annabawa. Wakila aka ce kuma almala'ika, mala'iku ne. Wakila aka ce Abubakar da Umar ne. Wakila aka ce Aliyun ne, Sayyidina Ali kenan ko? Ya ce ajma'ina, gaba ɗayansu. Wakila kuma aka ce almu'minuna, muminai ne masu jibintar manzon Allah ala zahirihi, yadda zahirin ayan ya zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.